Ana wata ga wata. Shin ina makomar 'yan Kwankwasiyya idan har Gwamna Abba Kabir Yusuf ya sauya sheƙa zuwa APC? Tuni dai ƙananan hukumomi 31 cikin 44 na jihar Kano sun buƙaci jagoran NNPP Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Gwamna Abba da su jagorance su zuwa jam'iyyar APC, kamar yadda kafar Arewa Update ta rawaito a safiyar ranar Talata. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa shirin ficewar Gwamna Yusuf a jam'iyyar NNPP, wanda ya zama gwamna a ƙarƙashinta, ba jita-jita ba ce. Kuma ya shirya hakan ne ko da kuwa za a samu ɓaraka tsakaninsa da jagoran nasa a siyasa, wato Rabi'u Musa Kwankwaso. Majiyoyi sun ce dalilin ficewar zai iya zama rikice-rikicen cikin gida na NNPP da shari'o'i da za su iya zama barazana ga tikitin takarar Abba a 2027. Akwai kuma zargin cewa Kwankwaso baya son Gwamna Yusuf ya sake tsayawa takara saboda ganin yadda gwamnan ke ƙara yin farin jini, abinda wasu ke cewa na iya dusashe tasirin mai gidansa na siyasa. A halin yanzu dai, ɓangaren da ke goyon bayan Gwamna Abba Kabir Yusuf ya fice daga NNPP zuwa APC sun ƙunshi yawancin 'yan majalisar jiha, 'yan majalisar tarayya, kwamishinoni da shugabannin ƙananan hukumomi a jihar Kano. Ɓangaren Kwankwaso kuwa na tare da mataimakin gwamna da wasu jigajigan da suke riƙe wutar cewa ba za su juya wa jagoran nasu baya ba. To yanzu ina makomar 'yan Kwankwasiyya idan Abba da Kwankwaso suka raba gari? Ku samu a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.